الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا ما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina ma kowa barka da wannan lokaci, barka da wannan rana mai albarka, rana Asabar. Insha Allahu, na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama, ya ba mu ikon gabatar da karatu. Za mu ɗan tsokaci kaɗan a cikin abin da Allah ya sanar da mu. Insha Allahu, Allah ba mu ikon a yi sauraro lafiya. Insha Allahu za mu taɓa karatu a cikin Suratu Yusufa a shahi na 235 daidai. A ramma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Haka ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suna Allah mai rahama jin ƙai. Allah ya ce, Alif, Lamu, Ra'u, saurara. Ya ce, tilka wa'ancan ayatul kitabi, ayoyin littafi ne. Littafi kuma wanda yake almubinu a bayyane, bai ɓoye komi ba sai da ya fito shi ƙarara. Kuma ya ce, inna lalle mu anzalnahu, mun saukar da shi ƙur'anan, ƙur'ani abin karatu, arabiyan wanda yake da harshen larabci. Kuma mun yi haka ne la'allakum, ko cewa ku tattaqiluna, ku hankalta, ku ji tsoron Allah. Allah ya ce, nahanu mu ne na ƙussu muke labartawa alaika a gare ka a hasanal ƙasas, mafi kyawun labari, bima da abin da auhaina muka yi saƙo ilaika zuwa gare ka, hazal ƙur'anu, na wannan alƙur'ani. Allah ya ce, wa in kunta, ko da shike ka kasance kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min qablihi, tun gabanin zawwa alƙur'ani, laminal gafilina, kana cikin Wa'anda ba su san shi ba, raukanni kenan. Bismillah, arama.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Gaba.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Aramma, gabanin mu karanta wannan aya, a so karanta muna aya ta 7. Gabanin mu karanta wannan aya, insha
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
To, ƴan uwa, ina ma inda muke nan ko? Nahnu na fassara shi, nahnu naqussu alaika. Gabanin mu shiga aya ta gaba, aya ta 4 kenan, insha Allah za mu ɗan tsokaci wannan, na fassara ta nahnu naqussu alaika. Za mu ɗan tsokaci ga kaɗan gaba a aya ta 8 inda Allah yake cewa, aya ta 7 kenan, inda Allah yake cewa, laƙad haƙiƙa kana ya kasance fi Yusufa a cikin labarin annabi Yusufa wa ikiwatihi da kuma ‘'yan uwan shi ayatun akwai ayoyi lissa'ilina da duk wani mai tambaya. Abin da nake so gare ku shine kowa ya tattaro hankalin shi ya saurara. Wannan a cikin wannan labari da za mu karantawa akwai ilimi da yawa wanda ya kamata a ce mun hankalta da shi. Akwai kuma abubuwa na rayuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce mun hankalta da su. Su ne, Allah ya ce, iz ka tuna lokacin da ƙala Yusufa, annabi Yusufa ya ce, tun yana yaro, a lokacin ba a bashi annabta ba, ya ce li abihi ga baban shi, ya ce, ya abati, ya babana, inni lalle ni ra'aitu na ga a cikin mafalkina ahada ashara kaukaban, tauraru 12, washamsa da rana, wal qamara da kuma wata, ra'aituhum na gansu li gare ni sajidina suna sujada suna gaida ni. Yake faɗa min baban shi wannan mahalkin. Yake faɗa min baban shi wannan mafalkin. Sai mi baban shi ya ce mishi?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Haka ne.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Haka ne. Kun ga maimakon baban shi ya ba shi amsa, to ya hankalta a cikin wannan mafalkin, a cikin wannan zance da ya faɗa mishi, ya hankalto da wasu abubuwa da shi yaron bai tsinkaye su ba. Ya hankalta sai ya ce mishi, maimakon ya ba shi amsa sai ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, la taqasus, abin da nake so gare ka, kada ka kuskura ka ba da labarin ru'uyaka mafalkinka ala ikiwatika akan ‘yan uwanka. ‘Yan uwan nan naka, kada ka kuskura ka ba su labarin wannan mafalkin da ka yi. Idan ka kuskura ka yi, ka faɗa musu, to fa yakidu za su yi makirci laka gare ka kaidan wani irin makirci. Dalili wa inna shaiɗana lalle shi wa shaiɗan lilin sani game da ɗan mutum aduwwun maƙiyi ne mubinun a bayyane. Dalilin da yasa baban nashi ya faɗa mishi haka, saboda ya sani shaiɗan tun farkon duniya ya riga ya kafirce wa mahaliccin shi bisa kan kalma guda ɗaya, ita ce a lokacin da aka Allah ya ce ma mala'iku zai halitta a doron ƙasa mamayi a doron ƙasa, sai mala'iku suka ce a'a. Su a iya tunaninsu, a iya hangen da suka yi, dubin suka yi, a'a, idan aka yi mutum a doron ƙasa ɓanna ce kawai za shi yi, ko ba shi ba zuriyar da za ta biyo mishi baya ɓanna za ta ɗora yi. Shi kuma Allah ba ibada ce yake so ba, to ga sunan su kuma suna yi mishi, suna yi mishi. Su a iya ganinsu, a iya tunaninsu, sun isa kawai su bauta ma Allah, su bauta ma Allah. Sai Allah ya ce musu a ya san abin da ba su sani ba. Ko da dan ya nuna musu Dan ya nuna musu cikin ilimin shi, ya san da ya san abin da ba su sani ba, su ma da sun san haka, dan ya nuna musu sai ya bijiro da wasu abubuwa da muka kora a cikin Suratul Baqara za mu gani. Sai ya bijiro da wasu abubuwa, abubuwan sai ya sanar da Annabi Adamu alaihi salam, su kuma mala'ikun bai sanar da su ba. Sai ya bijiro da su, ya tambayi mala'ikun me sunan waɗannan abubuwan, suka ce ba su sani ba. Sai ce Annabi Adamu to ya waɗa musu. Ko da ya faɗa musu, kaga me Allah yake so ya tabbatar da waccan magana da ya yi musu. Da suka ga lallewa Annabi Adamu ya ba da amsa abin da su kuma ba su ba da ba, kuma gaba gare su aka yi shi, aka yi talaka, aka mulmula, aka sa mishi rayuwa gaba gare su. Sai Allah ya ce musu su gaida shi. Suka gaida shi, har da shaidan yana nan, domin an riga halitta aljani gabanin mutum, har da shaidan yana nan. To shaidan shi sai ya kiya, mala'iku duka gaba ɗaya sai suka yi. Aga maimakon tun nan Allah ya ce ya ɗebe mishi albarka, a sai ya tambaye shi dan ya, domin Allah ya ce li ya halika man halaka an bayyana tun wa ya haye kuma man hayya an bayyana. Sai wa ya haye man hayya an bayyana, sai ya tambaye shi da hujja ya ce dan miye na ga na ce ma ku yi sujada da kai da mala'iku, mala'iku sun yi kai kakkiya. Sai ya nuna asalin shi ya yi na Annabi Adam, shi kuma Allah ba haka yake so ba. Ilimi ya ba da, wancan ya sani, dan ilimin shi ya ce a gaida shi, a yi mai sujada a gaida shi, shaidan ya kiya. Daga nan sai Allah ya ce ya tsine mishi. Kaga maimakon shaidan inda yana son gyara tun nan da ya roƙi gafara Allah, Allah zai yaye mishi, amma sai ya kiya. Dama yana da wata mugunyan niyyar shi, hasada ta riga ta ɓata mishi hau. To karatun namu kenan inda ya kewayo kenan. Na so a ce akwai wani abu wanda Bahaushe yake cewa ‘yan uba, ‘yan uba. To karatun ne muke so mu ƙaddamar insha Allahu. A cikin wannan sha'anin Yusufa za mu ga waɗannan abubuwa gaba ɗaya, da hasada da komi da komi duka dai za mu gani a cikin insha Allahu. Abinda Bahaushe da yake kira da ‘yan uba kin nan, to za mu gan shi a cikin Allah ya so ya yarda insha Allahu kaɗan kaɗan. A mai ina ne ma muke? Wa kazalika, Allah ya ce to kamar haka ne, baban shi yake faɗa ma ɗan Yusuf, ya ce kamar haka ne yanda ka ji, yanda ka gani a mahalkin nan naka, zan fassara maka. Ya ce yajtabika rabbuka, mai rainonka.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث، ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك، كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Allah saka da alkhairi. Sai baban shi ya ce wa kazalik, kamar haka ne fa, yajtabika rabbuka, mai renonka zai zaɓe ka, kun bayan zaɓin da ya yi maka da zai baka annabta, wa yu'allimuka, zai sanar da kai, min tawili lahadis, sanin fassarar mafalkai, wa yutimmu, kuma domin ya cika ni'imatahu, ni'imar shi, alaika, a gare ka, wa ala ali Yaquba, haka ya cika ni'imar shi akan jama'a Annabi Yaqub, kama atammaha, kamar yanda ya cika ta, ala abuwaika, akan uwayenka, min qablu, tun gabani, Ibrahima, Annabi Ibrahim, wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa alaihi salam. Ce inna rabbaka, lalle mai renonka, alimun, masani ne, kuma hakimin, mai hukunci ne, mai doka. Allah ya ce laqad
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Allah ya ce laqad, haƙiƙa, kana, ya kasance, fi Yusufa, a cikin sha'anin, a cikin labarin Annabi Yusuf, wa ikwatihi, da kuma labarin ‘yan uwan shi, ayatun, akwai ayoyi, lissa'ilina, da duk mai tambaya. Kowa ya kashe kunnen shi ya saurara abin da zai biyo baya. Allah ya ce iz qala
إذ قال إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
A gaskiya ne. Allah ce izi lokacin da ƙalu suka ce su ‘yan uwan nan na Annabi Yusuf, kaga inda Allah ya ce, inda Annabi Yaqubu ya faɗa ma ɗan shi, inna shaytana lil insani aduwwun mubin, lalle shaydan haka ɗan mutum mai bayyana adawa ne. Yace ina inda muke la Yusufu ga Annabi Yusuf, cewa shi Yusuf wa akuhu da ɗan uwan shi ahabbu sun hi soyuwa ila abina zuwa ga babanmu, wa nahanu alhali mu minna da gare mu. Wa nahanu alhali mu usbatun mu jama'a ne, taro ne, mun yi su yawa, su biyu kuma babanmu ya fi son su. Babanmu ya fi son su alhali mu kuma mu a taro mai yawa, kamata ya yi a ce ya so mu fiye da su, amma sai ya zamanto akasin haka. A tun nan hasada ta hawa da shiga tsakankaninsu. Allah ya ce inna abana, ɗiyan sai suka ce lalle fa baban nan namu, lalle baban nan namu kai lafi da lalin bi yana cikin bata a bayyane. Sai suka fara, kaga hasada ta riga ta shiga. Duk da hasada za ta shiga cikin zuciya, maimakon ta gyara ta ɓata tana ta kai. To me ya biyo baya?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Kaga duk da shaiɗan ya ji abin da suka faɗi sai ya jefa musu waswasi. Cikin waswasin sai suka ce uqtulu Yusufa. Wani cikinsu ya ce a kashe Yusufa. In ba a kashe shi ba a wiɗira huhu ardan, ko kuma a kai shi wata ƙasa can wadda ba wannan garin ba. Idan kuka yi haka ya kalu zai dawo lakum gare ku wajahu abikum, huskar babanku zai son ku yanzu kenan. Wata kunu kuma sai ku kasance min ba'dihi bayan shi Yusufa babu sha wannan waje, bayan kun aikata wancan lalan aiki, ƙauman mutane salihina na ƙwarai. Kaji mugunyar shawara. Gaba.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Ƙala sai ya ce ƙa'ilun wani mai faɗa minhum da gare su. Har gobe idan za ka ga shawarar ƙwarai za a yi, ko kuma musamman da lalar shawara, akwai wanda idan zuciyar shi tana da ‘yar dama-dama za ka ga ya kawo shawara wadda ba za ta cutar ƙwarai ba, amma shi ma yana goyon bayan lalan aikin, amma zai ɗan sassautawa fiye da abin da dai ba zai cutar da wani ba, ko kuma ba zai cutar da mutumin nan wanda za a aikata lalan abin gare shi ba. To shine ƙala ƙa'ilun, sai wani mai faɗa minhum daga gare su ya ce cikin waɗancan masu yawakin nan suka ce la taqatulu Yusufa, ya ce kada ku kashe Yusufa ƙanan kada ku kashe shi. Amma ni dai shawara ta idan za ku karɓa ta ce wa alƙuhu ku jefa shi fi gaya batil jubbi, fi gaya batil jubbi, a cikin duhun rijiya, a cikin duhun rijiya mana tsohuwar rijiya. Idan kuka jefa shi yaltaƙi duhu za su tsintse shi ba'adu sayyarati sashen fatakai 'yan kasuwa kenan. 'Yan kasuwa suna biwa a wannan waje ko, to idan suka je ɗiban ruwa za su tsintse shi a ciki. In kuntum har in kun kasance ina nan ne ko fa'ilina masu aikatawa. Shi dai shawarar da ya gare ta hi kenan, amma shi duk lalar shawara ta shi dai a ganin shi wannan shawara ta hi maimakon a kashe shi ko kuma a nisantar da shi da wannan gari, ga dai shawarar da ya ga ta yi. Lallai dai. Bismillah.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Ƙalu, da suka yo mugun aikinsu can, suka yi lala ƙulle-ƙullen, suka yarda da shawarorin da suka ƙulla, da suka zo sai suka zo wajen baban suka ce, ya abana, ya kai babanmu, malaka, wai mi ke gare ka, mi yasa la ta'amanna, ba ka amince muna ala Yusufa akan ƙananmu Yusuf, dami ba ka amince muna akan ƙananmu, wa inna lalle mu ha lahu gare shi lanasihuna, masu nasiha ne a matsayinmu na yannan shi.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Hakan ne. Sai suka ce arsilhu, abin da muke so gare ka baba, arsilhu, ka tura shi ma'ana tare da mu gadan gobe, muna son gobe ka tura shi tare da mu, yarta
ويلعب.
Yarta, ya yi kiyo, wa yal'ab, kuma ya yi wasanni tare da mu, wa inna lalle mu lahu gare shi lahafizuna, masu kiyayewa ne, kada ka yi tsoron wani abu ya faru gare shi. Ya.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Antum anhu gafilun. Allah ya ce, ƙala, sai ya ce shi babansu Annabi Yaƙubu alaihi salam ya ce, inni lalle ni la yahzununi, yana baƙanta min rai, yana ɓata min rai, an tazhabu akan ku yi tahiya bihi da shi, yana ɓata min rai ku tahi da shi, wa akafu, kuma ina jin tsoron an yi akula zi'ibu, kura ko kyarkece ya cinye shi, wa antum alhali ku gafiluna, kun rabu kana kuna can wajen wasanninku ko kuma kun shiga cikin sha'aninku. Eh, an ji ba? Wa antum, ku kuma alhali ku anhu gare shi, shi Annabi Yusuf, gafiluna, kun rabu kana kun je kuna can kuna ta wasanninku. Dalilin yasa baban ya ce haka, ya san dai idan ya je ba zai mutu ba, kuma alƙawalin Allah gaskiya ne. Ya fassara mai wannan mafalki kuma ba kan banza ba ce kada ya faɗa ma ‘yan uwan shi, ba kan banza ba ce kada ya faɗa ma ‘yan uwan shi. Ya san alƙawalin Allah gaskiya ne, kuma ya san kamar a tunanin shi za su iya su ɓullo mishi da wata mugunya abu, don da shi ma ya san halinsu, ya san halinsu, za su iya su ɓullo mishi da mugunyan abu. Shi kuma ya yi tunanin haka, alhali bai san da amsa ta ma kawai ya ba su ba. Yaya?
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Ƙalu, sai suka ce su wannan jama'a kin na yannan shi, suka ce la in akala zi'ib, idan muka kuskura kura ta cinye shi, wa nahanu alhali mu kuma usbatun, muna taron jama'a haka, kai inna lalle mu izan yayin nan lakasiruna, muna cikin wa'anda suka taɓe.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Haka ne. Allah ya ce falamma, lokacin da zahabu suka tahi bihi da shi Annabi Yusuf, wa ajma'u, sai suka taru akan an, ma'ana suka yarda an ya ja'alu akan su sanya shi fi gaya batil jubbi, a cikin tsohon rijiya, rijiya mai duhu, tsohon rijiya kenan. Wa auhaina, Allah ya ce da suka yi wannan ƙuduri na lalan ƙuduri, wa auhaina, sai muka yi saƙo ilaihi zuwa gare shi Annabi Yusuf, muka ce ka yi haƙuri, latunabbi annahum, lalle za ka ba su labari, bi amrihim, da kuma wannan al'amarin nasu, haza wannan, bi amrihim, da al'amarin su, haza wannan, wahum, su kuma lokacin da za ka faɗa musu, la yashuruna, ba su san da haka ba, su riga sun manta.
Ayya.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Waja'u, sai suka zo, abahum, ga babansu, isha'an, bayan lokacin isha'i, yabkuna, suna ta kuka. Yaya? Qalu.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Ƙalu, sai suka ce, ka ce ya abana, ya kai babanmu, lalle fa magana tan da ka faɗi ta fa kasance hakan. Inna, lalle mu, zahabana, mun tahi, nastabiqu, muna tserere, boyayye ne kenan, muna gudu muna tserere, wa tarakana, sai muka bar Yusufa, ƙaninmu Yusuf, inda mata ina, wajen kayanmu. Da muka bar shi, fa akala huzzi, sai kura ta zo ta cinye shi. Wa ma anta, amma fa baka kasance ba mumune, kana mai yarda, lana, gare mu, kai walau kunna, ko da fa mun kasance, sadiki ne, masu gaskiya. Sun hoto mai fa kirikiri, amma sai dai bai gani ba. Yaya?
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u, Allah ya ce, sai suka zo, ala qamisihi, akan rigar shi, bidamin, da jini, kazibin, na ƙarya. Suka samu cikin waɗannan dabbobi suka kashe, suka zuba jinin da rigar tan tashi, sai suka zo da rigar shi, shi kuma suka jefa shi a cikin rijiya. Suka kama baban shi riga don ya zama hujja a ce kawai a lalle kura ta riga ta cinye shi. Ne don daga jinin ana gani kuma rigar tashi ta kuma. Ƙala, sai baban ya ce bal, a'a, sawwalat, ta dai ƙawata muku ne, lakum, gare ku, anfusukum, rayukanku, amuran, wannan al'amari. Ni na san ɗana abin ga kura bata cinye shi ba. Kawai ta ƙawata muku. Me yasa baban nashi ya faɗi haka alhali bai san gaibi ba? Saboda ya san wancan fassarar wannan mafalkin da ya yi. Ya san lalle alƙawalin Allah gaskiya ne. Ya san da alƙawalin Allah gaskiya ne, ɗan ɗan shi kuma ba zai mutu ba sai wannan abu ya tabbata. Dan shi ya faɗa mishi wata magana, ya ce amma fasabaron, haƙuri, jamilun, shi ya daidai, haƙuri ya kamata ya yi, haƙuri ya kamata in yi, ana haƙuri ya zama daidai, shi ya kamata a ce na yi. Amma wallahu, Allah, almusta'anu, shi nake neman taimakon shi, ala, bisa kan abin da mata sifuna, kuke siffanta min. Yaya?
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام.
Yaya?
وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Lokaci yayi. A nan ne mutum. Waja'at, lokacin da shi Yusuf yake cikin rijiya, waja'at, sai ta zo, sayyaratun, fatake, sai fatake suka zo, 'yan kasuwa suka zo, suna sama hanya suna hucewa, sai suka ji ƙishirwa. Fa arsalu, sai suka tura, waridahum, mai ɗiba musu ruwa, fa'adala, sai ya zura, dalwahu, gugashi cikin wannan rijiya don ya ɗibo ruwa. Ƙala, sai ya ce, ko da ya sa rijiya, maimakon ya ɗibo ruwa sai ya ga mutum ya biyo ta. Wannan wa ikon Allah na, inda da a ce yau in ba dan da wannan ba, da sakin shi za shi, kuma idan ya sake shi ba san abin da zai faruwa ba. Allah ya riga ya tsare kawai. Ce ƙala, sai ce ya bushira, ya bushira, ya farin ciki na, haza gulamun, wannan ar yaro ne. Wa asarruhu, sai suka Ɓoye shi bida'atan a cikin kayansu. Wallahu, shi kuma Allah, alimun, masani ne fa bima ya amaluna, da duk abin da suke aikatawa. Lokaci yayi ko? Insha Allah an nuna muna lokaci yayi. Abinda muka samu karantawa, Allah ba mu ikon yin aiki da shi, hani kuma Allah hane mu da barin aikata baki ɗaya, albarkacin Alkur'ani. Alkhairan da a cikin wannan dare na Lahadi, Allah haɗa mu da su daga nan har ƙarshen rayukanmu. Sharruka kuma Allah kare mu baki ɗaya, albarkacin Alkur'ani. Jarabawa waɗanda ake ciki da waɗanda za su zauwa, Allah ba da ikon dacewa kamar yadda Allah yake buƙata. Kuma Allah ya sa wannan ƙoƙarin ya zamanto shi ne wanda zai zamanto hanya daga nan, wanda zai zamanto hanya ko sanadiyya da zai kai mu aljanna baki ɗaya, albarkacin Alkur'ani. In ce yan uwa, assalamu alaikum.